Assalamu alaikum masu kallon mu. A labarun namu na yau za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta fara raba iraruwa, injimin ban ruwa da sauran kayan noma ga ƙananan manoma a faɗin jihar Zamfara. An fara aiwatar da dokar nan ta haramta amfani da baƙin gilashi, wato tinted glass, a duk faɗin ƙasa Najeriya. Haka kuma za ku ji cewa an hori al'ummar ƙasar nan da su zamo masu girmama kundin tsarin mulkin ƙasar. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da saduwa a cikin labarun namu na daren yau. Yau 11 ga watan Rabi'u Sani, bayan hijirar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 3 ga watan Oktoba shekara 2025. Ga kuma cikakkun labarun namu tare da ni Mashkur Musa. Ma'aikatar aikin gona ta tarayya ta ƙaddamar da shirin rarraba iraruwa da injimin ban ruwa da sauran kayan noma ga ƙananan manoma a faɗin jihar Zamfara a kakar noman damina ta shekarar 2025 domin haɓaka noman damina a shekarar 2025. Wannan yunƙurin na ɗaya daga cikin aiwatar da ƙudurin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na haɓaka noma a duk faɗin ƙasar ta Najeriya. Wakilinmu Jamilu Ibrahim na da cikakken wannan labari.
Da samun sassabcin matsalar tsaro da yanzu haka ake yi a wasu sassan jihar Zamfara, manoma da dama na da zammar komawa gona. To sai dai ɗan karen tsada da matallafan noma ke yi a kasuwa na kare masu gwiwa. Don haka raba matallafan noma da injinonan noman da gwamnatin tarayya ta yi ga manoman jihar Zamfara abu ne da ya zo lokacin da ake matuƙar buƙatar shi. Ministan gona da samar da isasshen abinci na ƙasa, Sanata Abubakar Kyari, wanda darakta mai kula da amfani da injuna na ma'aikatar Sule Majid ya wakilta, shi dai ne ya ƙaddamar da raba waɗannan matallafan noma a helikwatar ma'aikatar gona ta tarayya da ke nan Gusau. Ya ce wannan tallafi ya yi daidai da ayyana dokar ta ɓace da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi a ɓangaren samar da abinci a ƙasar nan tun a shekara ta 2023. Yana mai jaddada cewar ma'aikatar ta yi kyakkyawan tsari don bunƙasa lamuran noma da kuma ƙarfafa gwiwar manoma a dukkan faɗin tarayyar ƙasar nan. Kayayyakin da aka raban dai sun ƙunshi taraktocin noma da injunan ban ruwa masu amfani da hasken rana da kuma injunan noma, kazalika da ingantattun iraruwa da takin zamani da magungunan kashe haki da na ƙwari da dai sauransu.
Muna fatan duk wanda Allah ya sa zai benefitin daga cikin abin da za a ba da, to Allah su yi amfani da shi yadda ya kamata.
Damanar bana wannan shine karo na biyu da ake ba mu kayan noma don a raba ma manomanmu na karkara a Zamfara. Wannan zai yi tasiri ƙwarai wurin ƙara yawan abun da manoma za su samu.
Jagororin ƙungiyoyin manoman da suka amfana da wannan tallafi dai sun magantu.
Mun samu ƙarin ƙwarin gwiwa wanda za mu ci gaba da noman mu har da na rani insha Allah.
Ne mai kyau kuma an yi shi lokacin da ya dace, kuma muna godiya ga mai girma shugaban ƙasa His Excellency Ahmad Bola Tinubu da kuma ministan gona.
Abubuwa ne waɗanda manomanmu suna da son su yi noma, amma rashin irin waɗanga kayayyakin shi yasa suke yin sanyi a gwiwa.
Gaskiya ba ƙaramin tasiri wannan shiri zai yi ba ga harkar noma ga mata, musamman idan abun da aka ba da ya isa ga mata.
Ana dai sa ran wannan tallafi ya taimaka gaya wajen bunƙasa ƙwazon manoma, musamman ma mata da kuma manoman da matsalar tsaro ta ɗaiɗaita, don bunƙasa lamuran samar da abinci a jihar Zamfara. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.
Hukumar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sandan jihar Ibrahim Balarabe Mai Kaba na sanar da al'ummar jihar nan cewa hukumar tasu za ta ci gaba da tabbatar da bin dokar nan ta haramta amfani da yin baƙin gilashi, wato tinted glass, tun daga 2 ga watan Oktoba shekara 2025. Sintirin tabbatar da dokar ya biyo bayan umarnin yin hakan da hukumar tasu ta yi ƙarƙashin dokar nan ta 2004 wadda ta haramta amfani da baƙin gilashi. Muhimmiyar dokar wadda ke da manufar hana ayyukan ta'addanci da kuma samar da kyakkyawan tsaro ga al'ummar jiha. Lokacin da hukumar dai ta bayar domin masu ababen hawa su sami lasisin ko kuma waɗanda suke da shi su sabunta nasu ya riga ya ƙare. Saboda haka ya zama wajibi Dukkan masu ababen hawa su gabatar da lasisi lafiyayye. Daga yau, tuƙi da baƙin gilashi babu lasisi laifi ne. Za a kuma sanya shingayen bincike a Zamfara, Abuja da kuma jihar Neja domin tabbatar da bin dokar. Duk wanda hukumar ta kama ya yi wa dokar karan tsaye zai huskanci hukunci. An yi kira ga 'yan ƙasa Najeriya, musamman shugabanni, da su zama masu bin kundin tsarin mulki a lokacin gudanar da ayyukan nasu. Wani masanin harkar shari'a kuma lauya a Zamfara, Muhammad Bashir Kano Mane, ya yi wannan kiran a lokacin wata zantawa da manema labaru na hukumar gidan talabijin ta ƙasa wato NTA dangane da ci gaba da aka samu a kundin tsarin mulki tun daga shekarar 1960 har zuwa yau. Wakilinmu Murtala Bala na ɗauke da cikakken rahoton.
Ranar 1 ga watan Oktoba na kowace shekara ta kasance ranar hutu a ƙasar Najeriya domin yin murnar samun 'yancin kai da ƙasar ta yi daga ƙasar Burtaniya a shekarar 1960. Ranar hutun ana gudanar da bukukuwa a faɗin ƙasar da suka haɗa da manyan taruka, faretin jami'an soji da baje kolin al'adu da dai sauran bukukuwa. Ranar hutun ta dai samo asali ne ga ci gaban da ƙasar ta samu na mallakar kundin tsarin mulkinta a ƙarƙashin Turawan mulkin mallaka na ƙasar Burtaniya. To ko waɗanne irin ci gaba ne ƙasar ta samu na kundin tsarin mulkinta tun bayan samun 'yancin kai a shekarar 1960 zuwa yanzu? Barista Bashir Muhammad Kanoma wani lauya ne mai zaman kansa a jihar Zamfara, ya muna ƙarin haske dangane da wannan tambayar.
Lauyoyin da muke da su sun fi 200,000 a Najeriya yanzu. To kuma an samu wannan ci gaban ne saboda samar da tamu makarantar a Najeriya da kuma yin karatuttukan a jami'o'i.
Barista Bashir Kanoma ya ƙara da cewa bayan samun 'yancin kai an ƙirƙiro tare da yin kwaskwarima ga dokoki, wanda hakan ya samar da ci gaba mai ma'ana ga ƙasar na sake kundin tsarin mulkinta tare da yin gyare-gyare ga tsarin tattalin arzikin ƙasar ta majalisun dokoki.
Ɓangaren dokoki, gaskiya ana samun ci gaba saboda kafin independence dokokin Ingila ne ake amfani da su a Najeriya. Amma yanzu 'yan majalisar mu ne suke doka kuma mu muke zaɓen su. Duk wanda kuka zaɓa suka je can, duk abin da suka yi wakiltar mu suke yi, daga cikin mu suke kuma. Kaga an samu canji sosai.
Ya ƙara da shawartar al'ummar ƙasar nan, musamman shugabanni, da su riƙa girmama kundin tsarin mulkin a yayin sauke nauyin da ya rataya a wuyansu. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.
Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta aminta da ƙudurin dokar da za ta kafa makarantar koyon tattara bayanai da sadarwa a garin Gusau. Amincewar ƙudurin dokar na zuwa ne bayan gabatar da rahoto da shugaban masu rinjaye kuma shugaban kwamitin ilimi na majalisar, Bello Muhammad Maza Waje, ya yi. Wakilinmu Bello Sani na da cikakken wannan rahoton.
Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta tattauna kuma ta amince da ƙudurin dokar nan da za ta kafa cibiyar ilimin bayanai da fasahar sadarwa a garin Gusau. Yayin da yake gabatar da rahoton a gaban majalisa, shugaban masu rinjaye kuma shugaban kwamitin ilimi na majalisar, Bello Muhammad Mazawaje, ya bayyana cewar bayan zurfin nazari da duk wasu matakan doka, kwamitin nasu ya kawo shawarwari da roƙon a amince da wannan ƙuduri. Wasu daga cikin 'yan majalisar da na halarci zaman sun yi tsokaci da ba da gudunmuwa tare da yabawa ƙwazon da 'yan kwamitin ya nuna wajen aikinsa.
Alhaƙiƙanin gaskiya, kamar yadda ɗan uwana ya yi bayani, kasancewar aka samu wannan ma'aikata a jihar Zamfara, to za a rage matasa waɗanda ba su aikin yi.
So wannan makarantar tana da mahimmanci ƙwarai da gaske, da yara da mata da manya suna damar da su je a koya musu sana'a hannu. Hatta da wanda bai shiga ajin primary school ba da secondary school ba da high institution ba, zai iya je a koya mai sana'a hannu domin ya dogara da kanshi.
Bayan gudanar da muhawara tsakanin membobin majalisar, kakakin majalisar dokokin jihar Zamfara Bilyamin Ismail Moriki sai ya umarci akawun majalisa Mahmud Aliyu da Ya yi karatu na uku kuma na ƙarshe ga ƙudurin dokar.
This bill is for a law to provide for the establishment of the Zamfara State Institute of Information Technology, Gusau, and for other matters connected therewith, 2025, third reading.
Daga bisani dai, tare da amincewar dukkanin membobin majalisar, kakakin majalisar dokokin jihar Zamfara, Bilyamin Ismail Moriki, sai sanar da amincewa da ƙudurin dokar don miƙa ta zuwa ga Gwamna Dauda Lawal domin rattaba mata hannu. Bello Sani Maradun, labarun NTA.
An umarci al'ummar musulmi da su yi kyakkyawan amfani da lokaci da suka samu domin samun tsira a gobe kiyama. Babban limamin masallacin Juma'a na Tsauni, Liman Aliyu Ahmad, ne ya yi wannan kiran a huɗubarsa ta Juma'a da ta gabata. Wakilinmu na da cikakken wannan rahoton. Lokaci na da matuƙar muhimmanci, saboda haka ne addinin Islama ya ba shi cikakkiyar kulawa. Babban limamin Juma'a na Tsauni, Ustazu Aliyu Muhammad, a huɗubarsa ta Juma'a mai taken amfani da lokaci, ya horas da musulmi da su yi amfani da lokacinsu wurin tunawa da Ubangijin da ya halicce su da kuma salati ga annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a maimakon ɓata lokutan nasu wurin gulma da tsegumi da sauran maganganu da ba su da wani amfani. Limamin ya yi tir da irin halin da al'ummar musulmi yanzu suka tsinci kansu na mayar da hankulansu kacokan akan neman duniya ba tare da la'akari da lahirar tasu ba. Ya bayyana neman gafarar Ubangiji, tuba da taimakon gajiyayyu a matsayin abin da kowane musulmi ya kamata ya riƙe.
Duk inda ka hito gida, kana hitowa za ka ga haramun, kana zaunawa cikin jama'a za ka saurari haramun, ko dai ana giba wani, ko ana bacin wani, ko kaga wani, ga sunan ba su da iyaka, ga wayoyi, ga ko ina ka shiga. Mu ne cancanta kowane lokaci jama'a mu zama masu ambaton Allah, mu zama masu zikirin Allah, mu zama masu neman gafarar Allah, saboda zunuban da muke sun yawa.
Bayan kafa hujjoji da hadisin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, malami ya ce dukkanin wanda ya ɓata lokacin shi a neman duniya kawai zai yi da na sani a gobe kiyama.
Mu yi ƙoƙari mu ga mun ci ribar lokacin mu, ko dai a aikin lahira ko kuma wani aiki wanda zai amfane mu a nan duniya. Amma duk mutumin da ya san zai mutu, duk mutumin da yake da imani, yake so ya shiga aljanna, yake so ya huta lahira, to ba magana hutu gare shi na duniya.
Liman Aliyu Muhammad ya yaba wa wasu masu hannu da shuni na cikin jihar Zamfara bisa taimakawa marasa ƙarfi da suke yi, ya kuma hori dukkanin al'umma da su yi irin wannan taimakon gwargwadon ƙarfinsu. Masu kallon mu, duka-duka ƙarshen labarun namu na yau kenan. Mu kwana lafiya, wassalamu alaikum.